Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Ɗan takarar shugabancin ƙasa a jam'iyyar NNPP, Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso, ya bayyana dalilan da suka sa jam'iyyarsa ba za ta yi ƙawance da jam'iyyar Labour Party ba. Wani ɗan siyasa daga yankin Kano ta Arewa ya ce shiyar ce tafi kowace shiya morar roman demokradiyya, don haka dole ne su rama alkhairi da alkhairi ga jam'iyyar APC. Wata 'yar siyasa daga tsarin Kwankwasiya ta ce babu wanda ya isa ya sake musu inconclusive a jihar Kano, domin yanzu kan talaka ya waye, sun gane cewa jagoransu ne kaɗai mai jibintar lamuran talaka. Duka dai a cikin wannan shiri na Kowane Gauta. Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Abdullahi Lawal Dalhatu ke muku sallama a cikin wannan shiri na Kowane Gauta da ya ƙunshi tsantsan ra'ayin 'yan siyasa na ƙashin kansu, kamar yadda sashi na 39 na kundin tsarin mulkin ƙasar nan ya ba su dama. Ɗan takarar shugabancin ƙasa a jam'iyyar NNPP, Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, ya ce jam'iyyarsa ba za ta iya yin ƙawance da jam'iyyar Labour Party ba wadda Mr. Peter Obi yake yi wa takarar shugabancin ƙasa, saboda tun bayan ficewarsa daga jam'iyyar PDP a shekara ta 2022, magoya bayan jam'iyyar suke ta furta maganganu marasa daɗi a kafafen sadarwa na zamani, wanda kuma shi Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso da magoya bayansa suke ganin tafiyarsu ba za ta iya haɗuwa da irin wannan mutane ba. Ba wai ga iya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ba, ko a nan jihar Kano wasu 'yan takarar gwamna sun bayyana dalilan da yasa ba za su iya janye wa sauran takwarorinsu ba. Teburin Kowane Gauta ya mika tambaya makamanciyar wannan ga ɗan takarar gwamnan jihar Kano a ƙarƙashin tutar jam'iyyar PRP mai alamar ɗan makulli, wato Honorable Salihu Tanko Yakasai, wanda ya ce al'ummar jihar Kano su ne za su yanke wannan hukunci idan suka yi la'akari da waɗansu alƙaluma da ya zayyana kamar haka.
To, magana ake al'ummar Kano su za su yanke shawara, amma ba da ka ake yanke shawara ba, son zuciya bane abin. Ba kawai ni ne zan tashi in ce yau na yanke wa Sha'aban ba ko Sha'aban ya ce ya yanke mu ba, nan bane. Abin da ake so, ka'idoji ake so a bi a ga ta yadda za a bi. Na farko dai tukunna, ita PRP kowa ya santa. Jam'iyya ce da take da tarihi da kuma ta aka gani, kuma yanzu haka tana da brand recognition, abin da batu da yake kira. Sannan magana ce ta aiki a jihar, a gwamnati na jiha, sai wanda yake da experience na gwamnatin jihar Kano, ko ba gaskiya ba? Saboda haka na aiki da Dr. Abdullahi Umar Ganduje shekara 6, ana cewa wai sai ya ɗauke kafa nake ɗora. A'a, ni ne a gabansa da ni da protocol, sai na ɗauke kafa gwamna yake ɗorawa. Saboda haka kud da kud na aiki da shi, na san yadda matsalolin jihar Kano suke, kuma na san gwargwadon iko yadda za a iya magance. Sannan magana ta uku, sai a kalli 'yan takarar jam'iyya. Yanzu kaga nan Freedom kaɗai tana da Khalid Shatima, yana takara a PRP a Kumbotso. Gwale tana da Gwani Yusuf Isyaku Rabiu, yana takara a PRP a Gwale. In ka taho Nasarawa, da akwai matashi Ahmed Kaka, yana takara a PRP. Kai, sanata ma ta Kano ta tsakiya da akwai Sula Halilu, yana takara a PRP, sananne ne. In ka tafi 'yan majalisar jiha, ga su nan muna da Suleiman Ɗalibi a Dawakin Kudu. Duk Kano in ka zuba za ga muna da waɗanda za su iya cin zaɓe. Saboda haka ta yaya wannan za ta janye ta mara wani baya? Ai sai dai a zo a mara wa PRP baya, in dai da gaske ake kana ake so a ceta. Wannan shine abubuwan da za a kalla, ba san zuciya ba.
Ma'ana sai dai a janye ma, ba za ka janye ba ke.
A'a, na ce al'umma Kano ta yi amfani da waɗannan alƙalima ta hukunci.
Ɗan takarar gwamnan jihar Kano kenan a ƙarƙashin tutar jam'iyyar PRP mai alamar ɗan mukulli, wato Honorable Salihu Tanko Yakasai. Shi kuwa Musa Zankan cewa yake yi tunda aka yi waccan muhawara da gidan rediyon BBC suka shirya wa 'yan takarar gwamna a nan jihar ta Kano, Honorable Sha'aban Sharaɗa ya daɗa fito da kyawawan manufofinsa a fili, a don haka yake kira ga ilahirin jama'ar Kano da cewa kowa ya ajiye ra'ayin siyasarsa a gefe, ya kaɗawa Honorable Sha'aban Ibrahim Sharaɗa ƙuri'a idan lokacin zaɓe ya zo.
Wannan muhawara da aka zo aka yi, kowa ya zo ya kawo manufofinsa, to amma duba da yanayin abin da jihar Kano take buƙata, ba wanda yake da manufa wadda za ta ciyar da talaka gaba da arewacin Najeriya irin Malam Sha'aban Ibrahim Sharaɗa. An ce za a ba wa local government autonomy ɗinta, sannan kuma za a kawo abubuwa wanda jihar Kano babu su. Babu wanda ya kawo abin da ya yi kusanci da irin nasa sai Dr. Nasiru Isu Gawuna. Don haka muna kira ga talakawan APC da talakawan jihar Kano baki ɗaya, ku zo mu ɗugunzama mu zo mu zaɓi Malam Sha'aban Ibrahim.
Ibrahim Sharda. Kuma idan an yi magana sai a ce wai Dr. Nasiru Isu Gawuna wai bai faɗa da Malam Ibrahim Shekarau ba, bai faɗa da Kwankwasa ba, bai faɗa da Ganduje ba. To ai wannan abun illa ne, ya kamata a ji ka kana faɗa kana gwagwarmaya akan haƙƙin talakawa, shine aka san cewa kai namiji ne, kai ne righteous.
Kana nufin ku ga ana faɗa shine riba ku a siyasa?
Ba haka ba, ka tashi kai gwagwarmaya kai faɗa akan haƙƙin talaka.
Misali idan babu abun faɗan shikenan sai a ƙirƙira dan Zankan ya ji daɗi.
Abin da ake so ka tashi kullum ka kare haƙƙin talaka. Abin da muke so mu gaya wa al'umma, ku fito ƙwanku da ƙwarƙwatar ku 2023 nan da ta kama a canza jihar Kano a cikin canji.
Musa Zankan kenan na jam'iyyar APC daga nan jihar Kano. Shi kuwa Honorable Mustapha Salisu Fernandes, ɗan takarar majalisar jiha a ƙaramar hukumar Tarauni, gani yake da a ƙasashen ƙetare aka yi waccan muhawara. To kuwa lallai da ɗan takarar gwamnan jihar Kano a ƙarƙashin tutar jam'iyyar PRP wato Honorable Salihu Tanko Yakasai ne zai ci zaɓe, domin a cewarsa ya fi sauran takwarorinsa hujjoji da kuma manufofin da zai fitar da jihar Kano daga halin da take ciki.
Muhawarar da aka gudanar tsakanin 'yan takarkaru ya nuna cewa da ƙasar Amerika ne, automatically ɗan takarar PRP Salihu Tanko Yakasai ya ci zaɓe, domin ya fitar da fact da hujjoji. Hatta su kansu sauran 'yan takarkarin, kama daga kan ɗan takarar APC, sun yi hailing ɗinsa inda suka dinka tafa masa, ba ku don wani abu ba, domin ya yi maganin tsageranci a gurin, ya jefi tsuntsu biyu da dutse ɗaya. Saboda akwai wanda ya tashi yana ƙuruciya cewa yana da alaƙa da ɗan sarkin Maka, yana da alaƙa da shugaban ƙasa. Dan takarar mu ya replying ɗinsa cewa me aka tsinana wa Kano a wannan alaƙar da kake da ita? Magana ake ta fact, ka zo da hujja. Saboda haka ɗan takarar mu na PRP ya samu ta goma shi ma, duk da nan ba ƙasar wajen bace.
Ne laifi dan idan an gayyato wasu daga ƙasashen waje sun zo sun ba da gudunmawa gurin ci gaban jiha da ƙasar gaba ɗaya?
To ai duk abin da kake da buƙata kana da shi a gida. Saboda haka rashin ƙwarewa ce da ƙuruciya ka nuna yanda ake ta sharing ɗin abin. An nuna kuɗi ba shi kaɗai ba ne takara, akwai wato integrity da maturity, domin ai zaka ga ni da kai talakawa mu muke kwana a layin mai.
Ɗan takarar majalisar jiha kenan a ƙarƙashin tutar jam'iyyar PRP a ƙaramar hukumar Tarauni, Honorable Mustapha Salisu Fernandes. To har yanzu dai 'yan siyasa na ci gaba da zagaye ƙananan hukumomi a faɗin jihar Kano domin bayyana manufofinsu da kuma neman ƙuri'ar talakawa kafin lokacin zaɓe. Inda a wannan karan muka jiyo kwamishinan ƙananan hukumomi na jihar Kano wato Honorable Lamin Sani Kawaji, wanda a matsayinsa na shugaban kwamitin matasan yaƙin neman zaɓen Gawuna Garo muka jiyo shi a yayin da aka kai ziyarar yaƙin neman zaɓe ƙananan hukumomin Tofa, Rimin Gado da Kabo, yana ƙarin bayani irin yadda jam'iyyar ta APC za ta ɗora akan ayyukan alkhairi na Dr. Abdullahi Umar Ganduje idan jam'iyyar ta samu nasara a zaɓe mai zuwa.
Jam'iyyar APC ita ce jam'iyya ta jiya, ita ce ta yau, ita ce ta gobe, ita ce jam'iyyar da in kana ciki ka san kana cikin jam'iyya. Kun sani an taimaki noma, an yi hanyoyi, an yi abubuwa da yawa. In Allah da ya zaɓi jam'iyyar APC za ta ci gaba da ayyuka wanda ya da alheri. Ina matasa suke? Babban burin matashi shi ne a ba shi aiki, shi ne a ba shi jari, shi ne a koya masa sana'a. In Allah da aka zaɓi wannan gwamnati, abubuwa da ake yi na taimakon matasa za a ci gaba da yi. Muna kira ga al'ummar ƙaramar hukumar Kano ku saka alheri da alheri, a fito gaba ɗaya a isar da wannan saƙo cewa kada a yi wasa da wannan dama da ake da ita, a fito a zaɓi jam'iyyar APC. In Allah ya za mu yi ayyuka na alheri a cikin wannan jiha da kuma wannan ƙaramar hukuma, za a taimaka wa matasa da mata da dukkanin al'umma a cikin da Allah.
Kwamishinan ƙananan hukumomi kenan kuma shugaban kwamitin matasa na yaƙin neman zaɓen Gawuna Garo wato Honorable Lamin Sani Kawaji. To wannan kenan. Shi kuwa Usama Alan Tsamiya godiya ya zo da ita ga shugabancin jam'iyyar APC na ƙasa da suka yi zuzzurfan tunani suka ɗauko General Lawal Jafaru Isa mai ritaya, wanda aka naɗa shi a matsayin coordinator na yaƙin neman zaɓen Bola Tinubu a yankin Arewa maso gabas.
Jihar Kano da take da mashahuran 'yan siyasa, amma suka duba cancanta dattijo mutumin kirki Lawan Jafar Isa, suka naɗa shi coordinator na ɗan takarar shugaban ƙasa da mataimakinsa Bola Alhaji Ahmadu Tinubu da Kashin Shatima. Hakika wannan ƙwarya an ajiye ta a gurbinta.
Suka ce kamar ya ɗauko tallan turmi, duba da irin matsalolin da ake ganin jam'iyyar APC ta jefa al'umma.
Al'ummar jihar Kano ai su ne za su faɗi cewar Jafar Isa ya ɗauko tafiya mai nasara, amma kuma za ka ga cewar nagarta.
Ta da cancanta ita ce abun dubawa da 'yan takarkarin da shi coordinator su al'ummar Kano suka sa a gaba. Ina jinjina ga daraktocin gidan Jafar Isa na LJO, ma'ana Lawan Jafar Organization for Tinubu, yanda suke ƙoƙari daga jin an wa Jafar Isa coordinator, al'ummar jihar Kano suka rankayo kansu ƙungiyoyi, suka ce sami ina wa ada'ana, ba dare ba rana waɗannan jagororin rijista suke wa ƙungiyoyi da mabambantan mutane ɗaiɗaiku. Don haka daga wannan lokacin al'ummar jihar Kano suka ce lallai sun gamsu don karɓar wannan tafiyar bisa naɗa Jafar Isa a matsayin coordinator a jihar Kano. Kano ta Tinubu ce da Kashin Shatima.
A yayin da Usama Ahalan daga Tsamiya ke wannan batu, shi kuwa Abdulhadi Ibrahim Turaki Bagwai, wanda ke matsayin asistan PRO na jam'iyyar ADP a jihar Kano, kira muka jiyo shi ya shigo ga jama'ar Kano da idan lokacin zaɓe ya zo su zaɓi gwaninsa, wato Honorable Sha'aban Ibrahim Sharaɗa, domin a cewarsa a halin da jihar Kano ta samu kanta a yau, shi kaɗai ne zai iya fitar da kitse daga wuta.
Kira ga al'ummar jihar Kano da matasa da mata da duk wani wanda ya san ya shiga cikin hankalinsa irin abubuwan da suke ruwa a rayuwa yanzu, ya daure ya tunani mai kyau akan ya zaɓi wannan bawan Allah. Mun gama nazarin cewa insha Allah rabbi shi zai fitar da mu daga cikin wannan halin da muka shiga na wannan rayuwa.
Amma za ku iya kwatanta shi da wanda dama yana cikin gwamnatin ya saba da ita, idan ya zo ɗora kawai zai?
Kowa ya gani a gidansa, kowa ya gani a mu'amalar da yake yi ta kasuwa ko ta makaranta ko na ɓangarori na 'yan uwansa a cikin wahalar da ake ciki, ba abin da suka tsina na mutane. Da haka muke hangen cewar shi a Excellency Ibrahim Sharaɗa zai kwatanta, zai kamanta, duba da abin da yake da wannan ƙaramin kujerar tasa. Ya shiga birni da ƙauye da wannan kankanta kujerar ta majalisar jiha, ta majalisar tarayya da yake.
Me ya same ka na alherin shi Sha'aban?
Abin da ya shafe ni yana da yawa gaskiya, duba da irin ɗaliban da ya ɗiba a faɗin jihar Kano wanda ba hakkinsa ba ne ya musu, amma ya biya musu. Duba da irin matan da ya taimaka a 44 local government, ba haƙƙin Musa ba ne, ya ba su waɗansu kayan more rayuwa da sana'a. Ya ɗauki hankali na ke kiran al'umma da su daure su zaɓi wannan bawan Allah a wannan lokaci.
To da kalaman na assistant PRO ɗin jam'iyyar ADP, wato Abdulhadi Ibrahim Turaki Bagwai, bari mu waiwayi kalaman Shamsu Mai Shadda, wanda ke cewa babu wani ɗan takarar gwamna da ya kai ingancin Honorable Nasiru Yusuf Gawuna, domin a cewarsa duk abin da wani yake nema a wajen wani ɗan takara da yake tunani, to lallai zai same shi a wajen gwanin nasa, wato Honorable Nasiru Yusuf Gawuna.
Ban yi mamaki ba dan Dr. Nasiru Yusuf Gawuna ya doke abokanan takararsa a wannan debate da aka yi da BBC ta shirya. Al'ummar jihar Kano suna ta san barka, ba ma wai a nan jihar Kano ba. Duk arewacin Najeriya baki ɗaya ba za ka samu ɗan takarar gwamna kowace irin jam'iyya yake wanda ya kai nagarta da nasibi irin na Dr. Nasiru Yusuf Gawuna ba.
Nagartar tasa ce har aka tambaye shi matsalar cin hanci da rashawa yake cewa bai san da ita ba.
Mutumin da ya aiki da Malam Ibrahim Shekarau suka kare lafiya, suka zo suka yi aiki da Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, ɗan wasa lafiya, ɗan kallo lafiya, suka zo suka yi aiki da Dr. Abdullahi Umar Ganduje, ɗan wasa lafiya, ai sai ka ce masa san barka, ba shi da wani aibu. Kuma idan tuwomanka cewa so kake kai ɗan Kwankwasiya ne, so kake yi wai ko wani abba ici, to kwantar da hankalinka. Idan Dr. Nasiru Yusuf Gawuna ya samu jihar Kano za a yi aiki, sannan kuma abin da kake zato zaka samu a gurin Abba shi ma zaka iya samu.
Baka fatan shi Abban ya ci zaɓen?
Ni Nasiru Gawuna nake so, domin na tabbatar da cewa ya fi Abba inganci. Sannan kuma idan kai basar daune ne a PDP kake, kwantar da hankalinka, Dr. Nasiru Yusuf Gawuna idan Kano ta zo hannunsa, abin duk da kake tunanin dan takararsu idan sun tsayar sun gama rigima tsakanin aiki da abin da zaka samu na Roman Demokradiya zaka samu a wajen Dr. Nasiru Yusuf Gawuna.
A yayin da Shamsu Mai Shadda ke wannan batu, shi kuwa Usman Dakasoye na jam'iyyar ADC mai alaman musabaha, jan hankali ya zo da shi ga al'ummar jihar Kano da cewa kada su bari wani ya ruɗe su da kuɗi ko daɗin zance. Lallai idan lokacin zaɓe ya yi, babu wanda ya cancanta su zaɓa da ya wuce Honorable Sheikh Malam Ibrahim Khalil.
A zo a haɗu a zaɓi Malam Ibrahim Khalil. Mutum ne wanda ya cancanta, duk wani ɗan jihar Kano ya san Malam Ibrahim Khalil ya kai wanda za a nuna a duk inda ake neman wanda yake ya inganta. Kuma duk wanda yake jihar Kano ya sani cewar jam'iyyar mu ita ce ba mai masabiha shine alama.
Ba menene nagartar shi Malam Ibrahim Khalil ɗin da zaka gaya musu?
Malam Ibrahim Khalil nagartacce ne domin ɓangaren ilimi, ɓangaren duk wani abu da aka sani na rayuwa, Malam Ibrahim Khalil yana alfana akan jama'a, saboda yana nuna mana ga yanda zaka ka bi Allah. To abin da isa ya ma shiga siyasa kenan, idan aka nuna maka ga yanda zaka bi Allah, dole wani abun ba zai yiwu ba sai an ce da mukami, dole sannan za a rage barna, cin hanci da rashawa, doka da oda ya tabbata. Malam Ibrahim Khalil ya ga cewa wa'annan ba zai iya ba sai da wani mukami a hannunsa, ba wai sai iya mutane in ka to kana musu wa'azi sai ka nuna musu cewa lalle ga wani dalili da zai sa. Tabba jam'iyya ba wai ita ce cin zaɓe ba, saboda abin da yake cin zaɓe cancanta. Ni da abin da nake kira ga mutane, ku nemi cancanta, domin kada wani zo da kuɗi ya ruɗe ku, ba an baka kuɗin nan an tafi shikenan, sai an shafe shekara 3 za a zo a yawaye ka dan ma ana son a ƙara zarcewa shekara 8.
Usman da Kasoya kenan na jam'iyyar ADC mai alamar musabaha. Shi kuwa Aminu Isa Adamu Joban Gadanya yana faɗin cewa duk wani mai zawarcin kujerar lamba 1 a Kano ya ɗauki haƙuri, musamman a yankinsu na Kano ta Arewa, domin ziyarar yaƙin neman zaɓen da tawagar Gawuna Garo suka kai ƙaramar hukumar Bagwai da Shanono ya nuna hakan. A don haka ma ya fito domin miƙa saƙon bangajiya ga dukkanin waɗanda suka samu halartar wannan taro.
A mamadin matasa da mata da dattawa, muna tura saƙon bangajiya ga mai girma sanatan Kano ta Arewa, Sanata Barau I Jibrin Maliya, da ɗan takarar gwamnan jihar Kano Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, bisa ziyarar ƙaramar hukumar Bagwai da Shano da kai bisa yaƙin neman zaɓen jam'iyyar APC. To jama'a, shiyar Kano ta Arewa shiya ce ta sanatan Kano ta Arewa. Shiyar Kano ta Arewa ita ce shiyar da tafi kowace shiya amfana dimokuraɗiyya tun daga 2019 zuwa yau, saboda dalilin sanatan Kano ta Arewa, Sanata Barau I Jibrin Maliya. Constituency Bagwai da Shanono constituency ne wanda yake yanzu ya zama abun kwatance a ƙaramar hukumar Bagwai dalilin sanatan Kano ta Arewa. To amma alhamdulillah, jiya yan ƙaramar hukumar Bagwai da Shanono, mu kenan matasa da dattawanmu da iyayenmu da kandanmu da 'ya'yanmu, mun fito mun saka alkhairi ga mai girma sanatan Kano ta Arewa, Sanata Barau Jibrin Maliya, ga kuma jam'iyyar APC baki ɗaya, bisa yadda jama'a aka yo fita dango duk inda ka zagaya ka zagayo cewa ake distinguished Sanata Barau I Jibrin Maliya.
Aminu Isa Adamu kenan daga Joban Gadanya da ke ƙaramar hukumar Bagwai. To da wannan kuma bari mu ɗauki kalaman Salihu Umar Mai Doki Gabari, wanda ya ce duba da cewa al'ummar jihar Kano sun daɗe suna tura mota tana bule su da ƙura, shi yasa suka tashi tsaye domin tallata 'yan takararsu na jam'iyyar ADC mai alamar musabaha, musamman ma ɗan takararsu na majalisar jiha a ƙaramar hukumar birni, wato Honorable Habibu Muhammad Adam.
Abin da isa muka zaɓi jam'iyyar ADC ta zama ita ce zakaran gwajin dafi da muka sa a gaba a wannan zaɓe na 2023 shine mun zaɓi mutane tun daga 1999 zuwa 2023 da muke magana. In mun ce ga baki ɗayansu kwalliya bata biya kuɗin sabulu ba, ba mu yi adalci ba. Waɗanda suka iya rage wa mutane kishirwar da take damun su a kaso 100 ko kaso 5 ba su ba. Saboda haka ragowar ba su amfanar da al'umma ba, kuma dama ba tsaya aka yi aka tantance ba, kawai da mutum ya zo da kuɗi ke a kansa an tabbatar da sahihancinsa ba, al'umma sai su zaɓe shi. To muna son mu kauce wannan kurakuran. A gefe kuma ga ɗan takara mai mutunci, mai daraja, mai martaba da muka ɗauko, shine karɓaɓɓe a gun kowa, Sheikh Malam Ibrahim Khalil, gwamnan mu na gobe bi iznillahi ta'ala. Kiran da muke ga al'umma, jama'a suna buƙatar wanda zai ba su kuɗi ne su zaɓe shi shekara 4 ko 8 yana azabtar da su, yana mai da kuɗin da ya kashi. Malam Ibrahim Khalil baka buƙatar a yi ma bayanin waye shi, sannan shi kansa Habibu Muhammad Adam mai gemu, wanda kuma yake taimakawa al'umma.
Salihu Umar Mai Doki Gabari kenan na jam'iyyar ADC mai alamar musabaha. Shi kuwa Salihu Adamu Musa Diso, wanda ke matsayin darakta na kamfen ɗin jam'iyyar ta ADC a mazaɓar Gwale, shigowa ya yi domin ya ƙaryata wata jita-jita da ake yaɗawa wai Honorable Sheikh Malam Ibrahim Khalil ya janye takararsa, har ma ya ƙara da cewa nan da wani lokaci kaɗan za a fara jin amon yaƙin neman zaɓen malamin a cikin birnin Kano da kewaye.
Ƙara jan hankali ga 'yan uwanmu mata, ana ta yi musu raɗe raɗin cewar wai malam baya takara. To wannan zance ba haka yake ba. Gaskiya malam yana nan takara, kuma in Allah yarda malam yana nan shigowa Gwale, zai tabbatar musu da cewar takararsa tana nan.
Baka jin cewa rashin motsinsa shi yasa ake ganin kamar ya janye ko?
Malam aiko shi yake motsi. Kawai abin da yasa suke ta wannan ne kawai wannan alamu ne na nasara. Kuma malam har yanzu bai fara shigowa cikin gari ba ne ba, amma muna mai tabbatar muku cewar in Allah da malam yana nan shigowa local government din mu ta Gwale.
Kuna sa shi a cikin lissafin waɗanda za su iya samun nasara?
Malam ai shine gwamna ma in sha Allah 2023. Sannan ina mai mika bangajiya ga 'yan uwanmu mata da matasa sakamakon taro da muka yi na Ɗorayi ƙarƙashin jagorancin ɗan takararmu na majalisar jiha Gwani Yusuf Garba Abdu Ɗorayi. Mune musu bangajiya, kowanne ma ya isa su tabbatar da cewar wannan nasara ce in Allah ya yarda.
Salihu Musa Ɗisa kenan, darakta kamfen na jam'iyyar ADC mai alamar musabaha daga mazaɓar Gwale. To da wannan kuma bari mu leƙa yankin ƙaramar hukumar Nasarawa, inda muka jiyo tsohon ɗan majalisar tarayya da ya wakilci ƙaramar hukumar ta Nasarawa, wato Honorable Ibrahim Ahmad Lugard, yana jawabi a yayin da yake karɓar wasu ƙungiyoyin Kiristoci guda takwas waɗanda suka ajiye tafiyar jam'iyyar APC kuma suka karɓi shahadar jam'iyyar ta NNPP.
Wanda na tabbatar da mai girma Hassan Husaini shi ke da a zaune a majalisa a yanzu, kuma yake riƙe da akalla kwamitin da wannan dan majalisar namu ya wanda mai ci a yanzu.
Yake aiki aiki a karamar hukumar Nasarawa, sai mun ce alhamdulillahi, alhamdulillahi. Amma har yanzu tsawon shekara 12, to ina jin mai yiwuwa sai yanzu ne da ya tarar cewa yanzu ne zai yi takara, shine yake ba da ladan gabe, yake wani aiki da ake kamar a waya a ce flashing. Wato idan aka yi maka flashing, to ake kai ka biyo baya ka kira. Wannan damar ba ana da ita, illa kawai idan damar ta zo, maimakon a amfana wa al'ummar da suka yi zaɓe, sai ɗan adam ya amfana wa aljihunsa. To amma yanzu sai ya tabbatar takara yake yi, duk wancan shekarun baya ba takara yake ba, yanzu ne ya san zai goga da wa'inda suke goga kasan hanya.
Honorable Ibrahim Ahmad Lugard kenan, tsohon ɗan majalisar tarayya mai wakiltar ƙaramar hukumar Nasarawa. Da wannan kuma bari mu ɗauki kalaman A'in Jafaru Fage, shugabar yafa jan mayafin amana, wadda take cewa a jihar Kano yanzu babu wanda ya isa ya sake musu inconclusive, a don haka ma take yin kira ga al'ummar jihar Kano da ma ƙasa baki ɗaya da su zaɓi jam'iyyar NNPP tun daga sama har ƙasa.
A jihar Kano talaka sun ce mu gaya muku masu bakar hula, wallahi ba za a kuma inconclusive ba. Jihar Kano za a fito a zaɓi mai girma Injiniya Abba Kabiru Yusuf. Najeriya za a fito a zaɓi mai girma Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, saboda duk wa'annan alkhairi ne a tattare da mu. Saboda haka Kano Central za a fito a zaɓi Rufa'i Sani Hanga.
Zaben shugabancin ƙasa fa ba a jihar Kano ake ba.
Zaben shugabancin ƙasa ai Kwankwaso ya cancanta, babu inda bai je ya tallafa ayyukan alheri ba.
Takarar da aka ce ko kwana ɗan gora bata tsallaka ba.
Duk Najeriya da ake takura wa 'yan arewa a wasu guraren fanni-fanni a ƙasar nan, wane ne yake zuwa ya je ya sulhunta, ya nuna a zauna daidai, ba za a yi tribalism ba? Yanzu a jihar Kano wa za ka ɗauko wanda ba shi da aljihun dala, wanda bai aje gemun gangan da ganganci ba? Kai ka taɓa ganin gemun mai girma Injiniya Abba Kabiru Yusuf ya saka masa alli? Ai ba alli a jiki. Ai nan aka ce in ya isa Kwankwasiya ƙungiya ce fita i jam'iyyarsa, sai mai girma Rabi'u Musa Kwankwaso ya ɗauko NNPP. Ka gaya mun wanda ya fita daga jam'iyya kan kwana 14 ta cika ta tumbatsa. Kuma ina so in gaya maka, Sha'aban Sharaɗa, ka kiyaye mu. Sha'aban, ni ayin Jafar Fage, na ji kalamanka akan Kwankwaso. Idan ka isa ka kuma, wallahi sai ka ga yadda za mu yi lukuta da kai a siyasa.
A yayin da A'in Jafaru Fage ke waɗannan kalamai, a yammacin yau ne takwas daga cikin 'yan takarar gwamnan Kano suka sa hannu a wata yarjejeniyar zaman lafiya ta zaɓen shekara 2023. 'Yan takarar da suka saka hannu sun haɗar da Dr. Nasiru Yusuf Gawuna na jam'iyyar APC, wanda ya samu wakilcin mataimakinsa wato Murtala Sule Garo, da kuma Abba Kabir Yusuf na jam'iyyar NNPP da Honorable Sha'aban Ibrahim Sharaɗa na jam'iyyar ADP. Ɗan takarar gwamna a jam'iyyar ADC Honorable Malam Ibrahim Khalil ya samu halartar taron, da kuma Honorable Bashir Ai Bashir na jam'iyyar Labour Party da Honorable Salihu Tanko Yakasai na jam'iyyar PRP, sai kuma Honorable Muhammad Abacha ɗan takarar gwamna a ƙarƙashin tutar jam'iyyar PDP. Wanda taron ya samu wakilcin shugaban zaman lafiya na ƙasa da ƙasa na Majalisar Ɗinkin Duniya da kuma sarakunan gargajiya da jami'an tsaro. Tunda muna cikin jam'iyyar ta NNPP, bari mu ɗauki kalaman Honorable Rufa'i Sani Hanga, wanda ke matsayin ɗan takarar sanatan Kano ta tsakiya a ƙarƙashin tutar jam'iyyar ta NNPP mai alamar kayan marmari, wanda muka jiyo shi yana jawabi yayin da wasu ƙungiyoyi suka kawo masa ziyarar jaddada goyon baya ƙarƙashin jagorancin Sheikh Askiya Malam Nasiru Kabara.
Na ga tagomashin da aka kawo min na gudunmawa, kuma gaskiya ba na tsammani, saboda na san addu'a da ake mana kawai da kuma sanin ma muna tare da ku, kuna tare da mu, a ya isa. Ko taron da muka zo na ji daɗin irin karɓa da karabawa da aka yi min, kuma irin ɗimbin al'umma da na gani a wajen. Tunda nake yawo in je in zauna da ƙungiyoyi ƙungiyoyi guru-guru, ban taɓa zama da jama'a masu yawan wannan ba. Yawanci za mu zauna a shago ne ko a makaranta ko a ofis, amma ku gaba ɗaya a Tradeify aka zauna. Wajen ya shiga tambas. Duk mutumin da yake harkar nan yana tafiya ne bisa ra'ayi kuma da umarnin shi shek. Bayan an tashi akwai mata da suka zo ƙungiya suka zo nan, amma sun zo nan da umarnin shek. Ya ce ni za a yi, ni za a zaɓa, ya ba da umarni don haka sun kawo kansu ma. Kuma ga malam yanzu da ƙungiya an to an kawo mun tagomashin kayan aiki. Jiya nake tunanin ya za a yi mu samu mai kamar guda 20, sai ga shi nan da na gani sun fi 70. To Allah ya saka da alheri.
Ɗan takarar sanatan Kano ta tsakiya kenan a ƙarƙashin tutar jam'iyyar NNPP wato Honorable Rufa'i Sani Hanga. To da wannan kuma bari shirin namu ya karkare da kalaman Murtala Fati Gaya, wanda ya shigo domin mayar da martani ga wani abokin birminsa a siyasa, wanda ya ce ya jiyo shi yana faɗin wasu maganganu na suka ga jagoransa wato Honorable Abdullahi Mahmud Gaya.
Abdullahi Mahmud Gaya gali ba sa'anka ba ne, domin Abdullahi Mahmud Gaya iya mazaɓarka ta Fanda yana da aikin da ya haura naira miliyan 500 daga ilimi zuwa lafiya zuwa samar da aiki ga matasa zuwa ba da wata gudunmuwa ga ainihin al'ummar da suke wannan yanki naka. Ina so ka gane ka sani takararka da kake mu mun sani ganganci, kuma takara ce wacce take ba ta da makwa, domin me? Domin ba ka da wata mu'amala tsakaninka da al'ummar ka, wani gudunmuwa da zaka ce ka ba al'ummar ka ko ɓangaren ilimi ko ɓangaren lafiya, ko kuma yau a ce yanda kake ɗaya daga cikin manajojin AA Rano, a ce yau a mazaɓar da ba za ka samu mutum ɗaya wanda ka kai wannan ma'aikata a zamanin ka samu mar aiki, babu wata islamiyya ko masallaci da za ka fitar ka ce yau ka taɓa ba da wata gudunmuwa a mazaɓar da ballantana a ce ya tsallako Gaya ko kuma Ajingi. To ka sani Abdullahi Mahmud Gaya ba sa'an ka ba ne a siyasance, kuma mu in dai za ka taɓa mutuncin Abdullahi Mahmud Gaya to ka taɓa mutuncin al'ummar Gaya Ajingi Alfasu, ba kuma za mu ɗaga maka daidai sakan ɗaya.
Murtala Fate Gaya kenan na jam'iyyar APC daga yankin ƙaramar hukumar Gaya. Duka-duka kuma da haka muka kawo ƙarshen shirin namu na kowane gauta na wannan yammaci, a madadin Nasir Salisu Jango wanda ke matsayin jagoran shirin da 'yan uwa abokanan aiki Salisu Baffayo, Ibrahim Isaac ɗan uwa Rano da Adam Suleiman. Umma Suleiman Sagagi ce ta sada ni da ku, ni Abdullahi Lawal Dalhatu nake cewa mu kasance lafiya daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.